Kaɗan daga cikin aikinta, ita ce mai sarrafa daidaituwar kowanne irin abinci ya tafi muhallinsa bayan aikatar da shi. Ita ke lura da shigar magunguna, ta daidaita su, ta karairaya su, kowanne ta sa shi a muhallinsa yayin da aka sha shi, kowanne iri. Kai bari ma, ita ce take samar da wani ruwa da ake ce masa ruwan bile, ma'ana matsarmama kenan, maɗaciya. Ta samar da su plasma, proteins da sauransu wanda jiki yake buƙata a kodayaushe domin ayyukan yau da kullum. Wannan halitta ita ce liver, ma'ana a Hausa hanta, a Larabce kabid. A wajen masana hepatologist, masana ilimi na hanta, suka ce kaɗan daga cikin aikinta shine fitar da datti da wasu abubuwa masu cutar da jiki bayan sun gama amfani, kamar sinadarin ammonium. Kuma ita ke ba da kowanne sinadari, ko kuma in ce take ba kowanne organ na jiki aikinsa, kamar yadda faɗa a baya. Bayan ka ci abinci kenan, ka sarrafa shi, ko in ce jiki ya sarrafa shi, ta fitarwa da gashi abincinsa, ta ba wa ɓangaren gina jiki abincinsa, ruwan matsarmama a bashi nasa, mai gina ƙashi a bashi nasa shi ma abinci, haka ɓangaren jini shi ma a bashi nasa. Wannan duk aikin hanta ne. A wajen hepatologist suka ce hepato ma'ana ana nufin liver, titis kuma shine poison, ma'ana guba kenan. Tana kasa aikinta shine abin da ake cewa rashin lafiya kenan, ta kamu da ciwo. Me ke kawo ciwon hanta? Suka ce virus ne, ƙwayar cuta ce take haifar da ciwon hanta, kamar su hepatitis, hepatitis A virus, hepatitis B virus, akwai hepatitis C virus, akwai D, akwai E virus. Me ke kawo hepatitis, ciwon hanta? Suka ce shan giya yana taimakawa wajen sa hanta ta kamu da ciwo, ta kasa aiki. Yawan shan magunguna masu ɗaci na bature da na gargajiya suna illata hanta in sun yawa. Hepatitis B virus shi kuma wata ƙwayar cuta ce da take lalata hanta, kuma tana iya sa kansa a jikin mutum. Shi hepatitis B ana iya samun sa ta hanyar cakuɗuwar jini na jinin wani da na wani. Misali, a yi wa mutum allura, a sake wani allura da wannan allurar, ko yankewa da sauransu. Sannan kuma ana iya samun ciwon hepatitis B wanda shi ya fi yawa ta hanyar ƙarin jini na wanda yake da ita a yi wa wanda ba shi da ita. Uwa uba, ku sani ‘yan uwa, ana ɗaukan wannan muguwar ciwo na hepatitis B, ciwon hanta na biyu, ma'ana ta hanyar jima'i, mu'amala na mata na maza masu yawon banza. Ku kiyaye kanku da kamuwa da cutar hanta ta hepatitis B, domin ana iya ɗaukan ta 100% ta hanyar mutum da yake da ita in kika sadu da shi ko ya sadu da ke. Shine wani profesa ya ce ciwo ne da aka fi ɗaukan sa ta hanyar yawon banza. Allah ya kare mu. Kariya: daina amfani da wani abu mai kaifi ko reza wanda wani ya amfani da shi. Akwai rigakafin allura ma da Turawa suke yi. Sannan wanda ya kamu kuma ya je a gwada shi, a sani tun da wurwuri. A kaucewa taɓa jini, musamman a asibiti da wasu wurare. Kafin a yi aure, a je a gwada, a tabbatar wannan bata da shi, kai ma baka da shi. Alamomin ciwon hanta: zazzaɓi, kasala, yellow eye, ido yayi yellow kenan, da sauransu. Bature ma ya ce it's not specific, ba lalle ne ma ka ji waɗannan alamomin ba kuma ka kamu da ita. Har ma yake cewa a wani lokacin ma takan daɗe bata nuna ba, in ji hepatologist. According to Oyibo, wani hepatologist, suke cewa ita fa bata da magani ciwon hanta, amma fa suka ce tana iya mutuwa dan kanta a faɗarsu. Amma mu mun ƙaryata su, domin Annabi ya ce ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a. Babu wani ciwo da bashi da magani sai da Allah ya saukar da maganin sai ya cika duniya, ya cika ko ina. Wani ganye ne, wani itace ne, wani naman wani wurin ne. Ga Qur'ani, ga zuma, ga habbatu sauda, duka magunguna ne daga Annabi Muhammadu. Idan ta kai tsanani tana iya sa aman jini ko kuma kashin jini, kumburin ciki, kuma da kumburin ciki da kuma ciwon cikin ɓangaren dama, domin a nan ɓangaren dama ciwon hanta yake, ko ita ma ciwon hanta take kai tsaye. Hepatitis A zuwa E, ko kuma in ce hepatitis A da E virus, ana samun su ne ta abinci da ruwan sha mara kyau. Ina nufin hepatitis A da E kenan, amma kaga B da C da D su kuma wannan ta hanyar body contact ne, kamar yadda na faɗa muku, sai jiki ya taɓa jiki, saduwa, taɓa jini da sauransu. A wajen World Health Organization, hukumar lafiya ta duniya, suka ce ciwon hanta is more transmitted than HIV. Suka ce ya fi yaɗuwa kamar wutar daji a wannan zamanin fiye da ciwon ƙanjamau, kamar ina hukumar lafiya ta duniya ta faɗa. Kuma suka ce kaso 1 cikin 3 na mutanen duniyan nan kowa yana da ciwon hanta.
Allah ya kare mu, wallahi ba ni da shi. Na gode wa Allah. Ana maganin ciwon hanta da abubuwa daban-daban. Ku shiga tashata ta Fadimatu Herbal TV. Na gaya muku magungunan ciwon hanta ba ɗaya ba, ba biyu ba, la'akari da chemical compound da ke cikinsu na tsirrai. Ku shiga tashata ta TikTok, za ku ga Fadimatu Herbal TV. Nan ma za ku ga na gaya muku magunguna da suke maganin ciwon hanta da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sunana Dr. Muhammad daga Fadimatu Herbal Center Kano, Najeriya, ko 070 30 94 5511.